Mun zauna a jam'iyyar APC ne domin mu kalato barbashin waɗanda suka rage masoya Sardaunan Kano. In Allah ya soya da muna sa kimanin nan da mutum 250,000 da yardar Allah za su bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP a wannan rana ta 9 ga wata idan Allah ya kai mu. Sunana Badruddin Ma'azu, wanda aka fi sani da suna Sheikh Badar Kano. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, na yi takara a jam'iyyar GPN shekara ta 2019. Wasu manyan mutane a Najeriya irin su mai girma Professor Abdulkadir Ɗandatti da mataimakin shugaban ƙasa suka nemi mu zo mu mara wa gwamnatin APC baya domin a tafi tare a tsira tare. So wannan muka biyo jam'iyyar APC, muka taimaka mata da duk taimakon da zamu ta samu ta kai ga gaci. Amma bayan wannan muna cikin jam'iyya ta APC kimanin shekara 4 kenan babu kaɗan. Mu mutanenmu da muka biyo ba a taimake mu ba, ba don komai ba saboda ana ganin cewa muna jingina da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Ta kuma gwamnatin APC jihar Kano tana ganin duk wani abu da ya taso na mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ya za a yi ta ƙasƙantar da shi, ta dunƙushe shi, ta sa kada ya yi tasiri. To wannan ne dalilin da ya sa mutanenmu ba a ba mu mukamai ba, ba a ba mu komai ba. So muna ta haƙuri har dai aka zo fage na siyasa da aka ƙara dawowa, muka fahimci cewa tsarin dai babu adalci. Al'ummar mu suka zauna ɓangare local government by local government suka yi shawara cewa a'a, ya kamata mu bar wannan jam'iyya tunda babu adalci a ciki. Ba shi da amfani a matsayin ɗan siyasa ya zauna inda babu adalci. Ta siyasan nan a duniya ake ba a lahira ba. Idan mutum bai maka a nan ba, babu inda zai maka kuma. So wannan shine dalilan da ya sa a yanzu dai muna jam'iyyar APC, amma in Allah ya so yarda nan ba da jimawa ba insha Allah ranar 9 ga wata mai girma Wazirin Adamawa Turaki Alhaji Atiku Abubakar zai karɓe mu a cikin wannan jam'iyya mai albarka ta PDP. Da yardar Allah za mu zama cikakkun 'yan jam'iyyar PDP domin mu ba wa jam'iyyar PDP gudunmawa ta kai ga nasara a zaɓe na 2023. Mai girma Sardaunan Kano, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, za mu iya kiransa uba mai gida jagora, ya wuce duk abin da ake tunani a wajenmu. Mai girma Sardaunan Kano mun fara siyasa da shi a shekara ta 2002, ganin yadda za a yi a kawo canji a jihar Kano, a tabbatar da an samu hukuma da gwamnati ta addinin musulunci a jihar Kano. Wannan shine lokacin da muka fara biyo mai girma Sardaunan Kano a baya domin mu gani ya tabbata ya zama gwamnan jihar Kano. Kuma Allah da ikonsa, a cikin ikon Allah ya tabbata shine mai girma gwamnan jihar Kano da ya shekara 8 a jere yana mulki, wanda kuma har yau har gobe mutane sun gani sun yaba suna cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah san barka. A zamanin mai girma Sardaunan Kano a wannan lokaci ne 'yan fansho ake ba su kuɗinsu a hannunsu. Nan ba zan manta ba lokacin da ya zo sauka wasu ma ba su yi kai lokacin fanshon ba, haka suka yi ƙoƙari suka bar aiki domin samu haƙƙinsu. Wannan abu ne mai kyau. A zamanin mai girma Sardaunan Kano ne aka fito da 'yan adaidaita sahu. Ba zan manta ba kalmar da ya faɗa akan adaidaita sahu, ya ce Allah mun yi wannan abin dan kai, in dan kai muka yi ya Ubangiji Allah ka albarkaci wannan sana'a, Allah ka samu talaka ya samu abinci a kai. Kuma Allah da ikonsa yanzu 'yan adaidaita sahu sun kai kashi 30 na al'ummar jihar Kano, wanda talakawa ne suke amfana suke jin daɗi. Wannan tsari ne mai kyau. Haka ba za mu manta ba tsari na addinin musulunci, shari'a da aka yi. A lokacin da muka zo muka karɓi shari'a a hannun mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a wannan lokaci 'yan hizba kwata-kwata guda 210 ne. Motoci na hizba ɗin kwata-kwata guda 4 ne. A cikinsu guda 3 sai an tura tukunna mota suke tashi, batir keki ma ba su da shi. Wannan da mai girma Sardaunan Kano ya zo ya tabbatar cewa a'a, wannan shari'a idan za a yi ta a yi ta da gaske. Aka samu lauyoyi da masu shari'a, aka zauna da malamai, aka ga cewa ya za a yi wannan shari'a ta tabbata, ya za a shigar da ita a tsari na addinin musulunci ɓangare na judiciary na Najeriya baki ɗaya. Wannan ita ce ta ba da dama, ba zan manta ba, Allah ya saka musu da alkhairi, su Professor Auwalu Yadudu suka tsaya aka samar da wannan shari'a mai inganci ta jihar Kano.
A kashi na farko sai da mai girma Sardaunan Kano ya ɗauki mutum 9,000 ma'aikatan Hizba aiki. A wannan lokaci duk da kuɗi da daraja ake ba wa kowa naira 7,000 a duk wata. Bayan nan tukunna ka dinga ƙara musu har suka kai inda suka kai. A wannan lokaci mai girma Sardaunan Kano sai da ya samar da motoci guda 124 na Hizba, 44 local government. Haka kuma a wannan lokaci sai da mai girma Sardaunan Kano ya samar da Shari'a Commission, ko kuma a ce Shari'a Center, wacce 44 local government an gina wannan waje na addinin Musulunci, wanda har yau har gobe 'yan Hizba da malamai da wannan waje suke takama. Da ba dan mai girma Sardaunan Kano ba, da yanzu za a ce sai dai haya suke kama ko kuma wani waje ake a bakin bishiya ko makamantan haka. Tabbas mai girma Sardaunan Kano ya yi wa addinin Musulunci gata. Haka kuma idan aka dawo ɓangare na ma'aikatan gwamnati, a wannan lokaci ne ake ba ma'aikatan gwamnati bayan allowance ake ba su duk shekara idan ta zo ake ba su kuɗin rago. Haka idan azumi yake ake ba su wasu kuɗi allowance na ciyarwa na azumi. Haka al'ummar gari a wannan lokaci dai ake ba da idan azumi ya zo ake ciyarwa ta azumi, kunu da ƙosai da doya da dankali da abubuwa da suka kama wanda idan mutum ya kai azumi ba shi da abin da zai ci zai samu ya saka a bakinsa. Duk dai a wannan tsari na mai girma Sardaunan Kano muna biye da shi kuma muna bin su domin san cewa wannan tsari ne mai ɗaurewa wanda al'ummar jihar Kano da wanda ba Bakanan ba ma zai amfana a ciki. So gaskiyar magana irin wannan tsarurruka su ne suka sa muke tare da mai girma Sardaunan Kano 100%. Kuma a koda yaushe abin da yake gaya mana, ku faɗi gaskiya kar ku yi ƙarya, ku tsaya akan gaskiya kar ku yi cuta. So wannan shine dalilin da ya sa mai girma Sardaunan Kano mu da shi mutu raba, duk inda ya je muna tare. Yanzu ma mun zauna a jam'iyyar APC ne domin mu kalato barbashin waɗanda suka rage masoya Sardaunan Kano. In Allah ya soya da muna sa kimanin nan da mutum 250,000 da yardar Allah za su bar jam'iyyar APC za jam'iyyar PDP a wannan rana ta 9 ga wata idan Allah ya kai mu. To wannan abu babu daɗi, wannan abu babu daɗi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da muke gaya mutane kenan tun farko suka ƙi yadda. Shi shugaban ba ta al'umma ba, ta kansa yake yi, ko kuma abin da duk al'umma suke buƙata baya gabansu. A baya lokacin da mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya taimaki mai girma Sardaunan Kano ya zama gwamnan jihar Kano, mun yadda cewa silarsa ne ya zama. Bayan mun zo ana tafiya ana masa biyayya, sai aga tafiya ta lalace, kamar ana rigima da ɓangaren Janar Muhammadu Buhari da ɓangaren mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Wasu suke ganin kamar butulci ne a ce mai girma Janar Muhammadu Buhari ya taimaki Malam Shekarau, Malam Shekarau ya masa butulci. Mun yi duk bayanin da za mu yi al'umma su fahimta cewa ba fa matsalar ba ta mai girma Sardaunan Kano ba ne, ta mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ne. Shi ne wanda bai iya mulki ba kuma ba shi da adalci akan ɓangaren mulki. Idan muka ce ba shi da adalci akan ɓangaren mulki, na san yan uwa za ku yadda da ni cewa iya cikin gidansa ma ya kasa mulkin gidansa, iyalinsa, matarsa sun fito sun ce ba shi da adalci, banda irin wannan abubuwa da al'umma suke ciki. Duk abin da ake yi a wannan siyasa taimako ne, shi idan ba taimake shi ba ba zai kai inda ya kai ba ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Al'ummar Najeriya, talakawan Najeriya, mu muka haɗa taro da silai, mai kati da mai naira 10, mai 200, mai 1,000, muka haɗa har ya zama wannan shugaban ƙasa na Najeriya. To bai kamata ba ku a ce a wannan hali da ake cikin al'ummar Najeriya zai samu a cikin masifa wacce ba ta da iyaka. Dan wannan kallon abin ake amma ba a san iyakacin ina zai je ba. Yanzu yau an tashi masu sai da abubuwa babu yadda za a siya saboda babu kuɗin da za a iya ba su a hannu. Harkar transfer, yanzu mai rake ina zai iya maka transfer, ina yake da account? Shusha ina yake da account? Mai yankan farce ina yake da account? So sai muga cewa tsari ne ake so a ɗauko domin a karya tattalin arzikin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. So gaskiyar magana wannan muna cikin ɓacin rai da rashin jin daɗi da wannan abu da yake faruwa, tabbas ba daidai ba ne ba. Ya kamata mahukunta su lura wannan abin, su yi ƙoƙari su gyara na tsanaki. Yan majalisa mun ji suna cewa za su yi kaza, za su yi kaza, duk yan aishin tata ne, magana ce a baki. Dalili ai sun karɓi cin hanci kamar yadda Gudaji Kazaure ya faɗa cewa an ba su loan without collateral. To kaga ba za su da bakin magana, shi yasa shugaban ƙasa yake abin da ya gana ma, kuma ba za su iya taka masa burki ba, kuma ba za su iya yin wani abu a kai ba. Da ƙasar da ta ci gaba ne kamata ya a ce a cire wannan shugaban ƙasa a masanya shi da mataimakinsa. To amma tunda ba wannan ake ba, shi yasa kaga mutane sun yi gum, ba a cewa in ba a cewa in. Haka idan ka ɗauka cewa kamar yadda kai magana, ya zan kwatanta shi da ƙasar Misira? Tabbas ƙasar Misira maka ƙasa ce mai tsari wacce irin wannan abin ma ba zai taɓa faruwa ba. Suna da Tsare-tsare na harkar economic, wanda duk abin da za su yi ba za a yi shi kai tsaye ba sai an tabbatar an wayewa da mutane kai, sun fahimci cewa me ya kamata a yi, me za a yi. Yanzu zan baka misali, su kansu sun yi canjin kuɗi a cikin shekara ɗaya da ya wuce, amma har yanzu tsofaffin kuɗi da ake amfani da su a ƙasar Misira, banki suna karɓa ana amfani da su, amma idan suka shiga banki ba sa fitowa, ta haka ake ɓatar da su. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba a duniya ta wannan hanyar take bi ta sauya kuɗi nata domin al'umma su amfana. Amma da abin da za a ce za a sa wa'adi, wannan ba abu ne da al'umma za su amfana. Ana so a cutar da wasu mutane ne wanda ba mu san su ba. Mu dai fatan mu Allah ya saka mana, ya saka al'ummar Najeriya baki ɗaya. Mu abin da ya rage namu 'yan Najeriya mai ta addu'a, dukkan wanda ya da niyya domin ya zalunce mu, Ubangiji Allah ka mai da abin kansa. Dukkan wanda yake so ya taimake mu a cikin wannan lamarin, Ubangiji Allah ka taimake shi. Mu abin da muke gani kenan.
Premier Radio.